A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku iya sayar da coin ɗin da aka yi listing ɗin shi yanzu yanzun nan, wanda za mu yi misali ne da Notcoin. Kuma za mu yi nunayyar ne da exchanges ƙwara biyu, Bybit da kuma OKX. Ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko, domin sayar da Notcoin a OKX, za ku shigo OKX ɗin naku. Bayan kun shigo exchange ɗinku ta OKX kamar haka, za ku taɓa ɓangaren new listing nan gurin kenan, wato wajen sabbin coin da aka yi listing ɗinsa a kasuwar. Bayan kun taɓa, za ku ga coin ɗin a farko kamar yadda muke ganin sa, Notcoin gashi, sai ku taɓa kansa. Bayan ya buɗe nan gurin, za ku sake taɓa wannan maɓallin trade ɗin. Yanzu tun da coin ɗin ba sayan sa za mu ba, muna so ne za mu sayar da shi, da haka sai mu zaɓi sell. Sai dai kuma kash, wani abu mamaki, ku kalli nan gurin, babu Notcoin ko ɗaya a wajen, zero muke gani. To a ina suka makale kenan? Da haka wanda ya ga irin wannan Notcoin ɗin, ya ga gurin ba komai, abinda za ku yi shine ku kallo nan ƙasa daidai wajen wannan alamar ta plus ɗin, sai ku taɓa shi. Sannan sai ku taɓa nan da aka sanya transfer crypto. Da haka a nan yana ce muku ne Notcoin ɗinku yana funding account ne, da haka sai kun matsar da shi zuwa trading account. Sai ku danna, sai ku yi transfer na coin ɗin daga funding account zuwa trading account. In kun shigo nan, sai ku taɓa max, maximum kenan, sannan ku zaɓi continue. Shikenan, alhamdulillah, yanzu gashi ƙididajen lambobin na Notcoin sun bayyana. Menene abu na gaba da za mu? Amsa, ku kalli nan gurin. Wanda bai iya amfani da limit order ba, shawara shine ku canza ku zaɓi market order. Bayan kun zaɓa, sai ku taɓa wannan abin, za ku ja shi ne zuwa daidai adadin da kuke son za ku siyar da coin ɗin naku. Idan ya zama kuma kuna son za ku sayar da dukkanin coin ɗin ne, sai ku ja shi ya ƙure har ƙarshe, wato 100%. Da haka kawai sai ku danna nan gurin da aka sanya sell. Shikenan, alhamdulillah, mun sayar da Notcoin ɗinmu a OKX. Yanzu tun da kuɗin sun dawo USDT, ba ku da matsala komai, ko da a ce coin ɗin farashinsa ya sauka, abin ba zai shafe ku ba. Yanzu saura kuma masu Bybit. Idan mutum a Bybit aka tura masa, ya zai yi? Na farko, bayan kun shigo Bybit ɗinku kamar haka, sai ku taɓa kuma nan gurin new listing, wanda aka yi sabon listing na coin, ko kuma ku yi searching ɗin shi. Za ku ga Notcoin ɗin gashi, sai ku taɓa shi, sai ku zaɓi nan da aka sanya sell, tunda siyarwa za ku yi. Idan kuma ba ku ga Notcoin ɗin ba, za ku taɓa nan gurin plus ɗin shi ma, ku zaɓi transfer, sai ku danna max, maximum kenan, sannan ku danna confirm. Shi kenan, yanzu za ku ga Notcoin ɗin ya bayyana kamar haka. Ku taɓa nan gurin domin canja shi zuwa market order, ma'ana ku cire shi daga limit order in akan limit ɗin yake, ku mai da shi market order. Sai ku zaɓa, sai ku ja shi zuwa ƙarshe, ma'ana yana nuna cewa dukkaninsa za ku siyar kenan. Sannan sai ku danna wannan maɓallin da aka sanya sell. Shi kenan, alhamdulillah, kun sayar da Not ɗinku a Bybit, kuma kuɗin sun dawo USDT, wato dollar. Za ku iya zuwa kuma yanzu ku yi P2P, ku sayar da dalar ɗinku zuwa naira, wanda mun yi bayanin yadda ake wannan a bidiyon mu, wanda za ku samu link ɗin bidiyon a comment section na wannan bidiyo. Yanzu bari mu ƙara dawowa kan masu OKX, waɗanda suka sayar da Notcoin ɗinsa a OKX zuwa USDT ta koma dala. Yanzu bayan kun sayar da Notcoin ɗinku zuwa USDT a OKX, yanzu abin da ya rage shine sai yadda za ku iya sayar da wannan USDT ɗinku zuwa banki ta koma naira. Sai dai kuma kash, a halin yanzu an dakatar da yin P2P da naira a OKX, sai dai sauran exchange kamar su Bybit. Da haka yanzu tunda ana yi a Bybit, abin da za ku yi shine yanzu za ku tura kuɗinku ne USDT ɗin, ku kai su zuwa Bybit ɗin. Idan ya so sai ku yi P2P ɗin a can. Sai dai kuma duba da yawan caji da za a caje ku, misali yanzu kun tashi za ku ɗauki ita kanta USDT ɗin ku tura ta zuwa Bybit, to ana ɗauka kuɗin da ya kai kusan $1 kenan, wato 1,500. Menene mafita da dabara? Amsa, abin da za ku yi, sai ku sayi Core, saboda shi Core idan an tashi yin transfer, misali withdraw daga wannan exchange zuwa wata, abin da suke cajarsa kaɗan ne, ba wuce ₦100. Kun ga an samu sauƙi. Da haka ta yaya za ku iya sayan Core a yanzu a OKX? Ma'ana dalar da kuke da ita, ku sayi Core ɗin, sannan ku mai da ita kan Bybit. Shine da farko za ku zo nan ku yi searching na Core kamar haka, sai ku taɓa shi. Da haka sai ku ja wannan zaren ya ƙure har ƙarshe, ku danna buy. Shikenan, daga nan kun sayi Core.
Sauran abin da ya rage kuma sai ku tura zuwa Bybit ku sayar da shi ya koma dala, sannan ita ma dala ku P2P nata zuwa naira. Sai dai kuma abin tambaya, shin taya mutum zai iya waɗannan duka abubuwan tsakanin Bybit da kuma OKX? Amsa. Ku duba comment section na wannan bidiyo, mun aje link ɗin bidiyon da muka yi dukkanin waɗannan bayanan, ko kuma waɗanda suke cikin Telegram group namu, mun sanya link ɗin a cikinsa tun ɗazu. Za ku iya zuwa ku duba, ko kuma ku taɓa end screen bidiyon da zai zuwa ƙarshen wannan bidiyon kenan da zai nuno a saman wannan bidiyon, kai tsaye ko taɓa shi zai sada ku da wancan bidiyon. A ƙarshe, ina mai sanar da 'yan uwa cewa idan ka kasance yanzu ne ka fara harkar crypto kuma ya zamana baka san abubuwa game da shi ba, misali ya zamana ba mu da masaniya abubuwa, kuma kana son ka koyi ilimin crypto ɗin kansa, ina mai mana albishir da cewa ga link a comment section. Matukar ka san sabo ne ka a crypto, watakila ma yau ka fara, to ku kalli wajen rubuta comment, ma'ana gurin da ake rubuta comment na ƙasan wannan bidiyon da kuke kallo. Idan kuka shiga wajen comment, za ku ga link group namu na Telegram, sai ku danna ku yi joining cikinsa. Albishir na biyu, darasin crypto da muke yi kyauta ne, babu ko sisi. Muna yi kuwa fatan alkhairi, bye bye.